Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Ya kuka ji da labarin Nihad mai taken tsananin ƙiyayya? Na san abubuwa da dama suna faruwa, kuma kun ga yadda aka dinga yin tonon silili har ma da wasan saki, ko da ke ba zan ce wasa ba, har ma da ruwan saki ya kamata na ce. To kamar yadda muke kawo muku shirin ra'ayoyin masu saurare akan wannan labari na Nihad mai taken tsananin ƙiyayya, yau ma dai ga mu da wata 'yar taƙaitacciyar muhawara. Muhawara kuma tana cewa, shin tsakanin Nadiya da Nihad wace ce ta fi cancanta Khalil ya aura? Muna so mu ji ra'ayoyinku, wace ce ta fi cancanta Khalil ya aura? Nadiya da take ga ta nan hotonta a farko, ko kuma Nihad da wacce kun san hotonta dama tuntuni? Muna jira mu ji saƙonnin ra'ayoyinku, sannan kuma duk wanda ka zaɓa ya kamata ka kawo dalilin ka na cewa wance Khalil ya fi dacewa ya aura. Muna godiya sosai da sosai da haɗin kai da kuke bamu a koda yaushe. Mun gode. Allah Ubangiji ya bar zumunci, amin summa amin. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna godiya sosai da sosai. Sannan kuma muna muku albishir, bayan wannan labari na Nihad, da izinin Allah muna nan tafe da wani ƙayataccen labari wanda muke tunanin zai fi na Nihad ma. Amma dai ba mu za mu tantance ba, ku ne magoya baya masu sauraro za ku tantance mana wane labari ne ya fi zaƙi da manɗo. Muna godiya. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.